Assalamu alaikum baba. Barka da huta.
Wa alaikum salam.
Daga can nake aika ce kana nema na.
Eh, ni nace in ka zo a gaya ma ina neman ka. Ina nan ina jiran ka duk dare.
Allah sa dai lafiya.
Yanzu kai ina kallon ka na tsatse, mai hankali da ilimin ka na zamani da na addini. Amma ka mai da kanka wani bulkumi, ka mai da kanka wani hamfere.
Me ya faru?
Menene alaƙar ka da shiga tsakanin rigimar ƴan uwan matarka da matarka? Ko kana tunanin in ka shiga rigimar su, in ta je ta dawo wata ran ba za ta goyi bayan ƴan uwanta ba? Ko duk yadda kuke jin ɗanɗanon soyayya tsakaninku, kuke jin cewar kun zama ɗaya, kuke jin ƙauna da shauƙin juna, kana tunanin inda wata ran Allah zai ƙaddara, Allah ya kiyaye, ka rabu da ita, za ta rabu da ƴan uwanta ne ta dawo wajenka? Alaƙar ka da ita aure ce, don haka ba kai ba shiga rigimar matarka da ƴan uwanta. Can tsakaninsu ƴan uwanta ne, shi kuma laifin ɗan uwa shafan mai ne. Duk yanda aka yi faɗa, wata ran za a dawo a haɗu. Kai kuma ka zo ka shiga har kana gaba da wasu ƴan uwan nata. To karan ƙara ji.
Insha Allah.
Wallahi ranka zai ɓaci.
Za a gyara.
Mutum ya tashi ka ban guri. Mutumin banza. Zo. Kwana biyu baka zo ka mun gaisa ka abin nan ba.
Ai ko yanzu baba. Zai dai ko goben Allah ya kama dai ba ni.
Au, ba za ka yanzu dai nufin yaron nan saboda neman faɗa shi ne ɗan abin da ya saba ma na abin kirki yau ba zai mun ba. To Allah da safe ma sai na nemo shi. Dan ubansa in bai baya ba so yake in fita in riƙe koko in dinga bara. Lantana! Zai ga ki da Allah ke ma kin abin nan, kin abin nan.